Wa barakatuhu. Da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu a cikin wannan bidiyo da za mu yi, zan nuna wani bot a cikin Telegram wanda za ka yi amfani da shi a matsayin kamar yacce Rug Checker take, wanda yana da amfani matuƙa ga wanda suke DEX trading, especially wanda suke kamar siyan coins da suke kan Solana blockchain. To wannan bot ɗin zai taimaka maka ta hanyar ka gano tokens da za a iya rug ɗin shi ko kuma me tokens da yake da mai high risk. To shine da farko za ka je Telegram. Idan ka zo Telegram gashi, za ka yi searching ɗin DexBuy. Gashi nan ma ni da yake ni already ina da shi na zagaye shi, gashi nan. Za ka ga an sa DexBuy, DexBuy, DexBuy Rug Check. Yauwa, gashi nan DexBuy Rug Check. To wannan bot ɗin zai taimaka maka matuƙa saboda shi yana amfani ne kamar rug checker ne. Kamar yacce website na rug checker yake, ana duba liquidity, ana duba ownership renounce, ana duba mint authority da transfer fee da tokens ɗin da aka yi burning ɗin liquidity ɗinsu da kuma wanda mai aka yi locking da inda aka yi burning ko aka yi locking ɗin liquidity. Sannan kuma yana taimakawa wajen nuna top holders address da kuma abubuwa dai da dama. To abin da za ka fara yi da farko, za ka je za ka kwafo contract address. Bara mu kwafa mu gani, bara mu samu contract address na wani token. Idan ka samu za ka zo haka, idan ka zo haka za ka shiga ciki sai ka yi pasting ɗin shi. Idan ka yi pasting ɗin shi haka sai ka jira. Yau ka gani ya ce maka sunan wannan coins ɗin Wen Elambo, gashi nan inda na yi zagaye Wen Elambo. Number farko gashi nan ownership shine mai dev kenan wanda ya ƙirƙiri wannan tokens ɗin. Ownership is renounced. Already an riga an san wallet ɗin da aka riga da kuma profile ɗin, kamar da profile ɗin dev ɗin da ya ƙirƙiri coins ɗin is renounced. An riga an san shi. To ka gani wannan good idan ya zama alamar kamar sai sa LP bond ɗin nan ya zama na ba a sa masa good ba. To kaga kenan dev is not renounced, ba a san dev ɗin ba. Sannan sai na biyu gashi mint authority. Abin da ake nufi da mint authority, akwai tokens ɗin da aka ga an ce ai 1 billion ne supply ɗin shi, amma me dev ɗin za su iya minting ɗin wani additionals na wannan tokens ɗin. To wannan ma yana da matuƙar amfani saboda a kar ka je ko za ka yi swing trade ne ka sai tokens ka riga ka ajiye shi, kawai sai ka ji an ce ai an kuma yin minting ɗin shi. To shi ma is not mintable, ba za a kuma minting ba. Sai na uku gashi nan inda na zagaye aka ce freeze authority. Akwai wata wallet ko kuma akwai wani kaso idan mutum ya siya da za a iya freezing ɗin shi? A'a, ba zai yiwu ba. Ko kamar idan wallet suka siya ko a ce a'a ka siya guda miliyan kaza, za a yi freezing ɗin wallet ɗinka, ba za ka iya siya ba. To shi ma is not freezable, ba freezable ba ne ba, ba za a iya freezing ɗin shi ba. Sai kuma fee authority, shi ma is revoke fee authority. Sai transfer fee. Kamar a ce idan ka tashi za ka yi transfer ko wani abu, shi ma sai an caji wani fee, shi ma is not transfer fee, ba za a yi transfer ba. Sai liquidity LP, gashi nan aka yi alama cancel, ba a yi burning ɗin liquidity ɗin ba. Sai liquidity pool, liquidity ɗin a Raydium aka riga aka yi kulle shi. To sai kuma nan token address, ga shi contract address, nan price, nan liquidity, market cap da kuma supply ɗin shi 1 billion. Sai H, sai top holder, sai ga X ɗinsa, social media handle. To shine wannan gashi nan kamar a ce shine wannan automated report, kamar report ne wanda me wannan rug check ɗin ya maka, wanda kamar a ce idan za ka samu bayani ne, report ne kamar a ce a site ne na rug checker. To wannan bot ɗin ma na Telegram zai taimaka maka matuƙa wanda ba sai ka je site ɗin rug checker ba, saboda me yanzu da dama analysis da muke yi na DEX trading da muke yi ana amfani da menene? Da Telegram ne. Ana iya analysis a cikin Telegram ba tare da an je DEX Screener ba. To in Allah ya yarda in dai mutum yana bibiyar wannan channel ɗin, in sha Allahu za mu kawo bayanai, za mu yi ta kawo update da bot bot kala kala wanda mai mutum zai ringa amfani da su A cikin Telegram ba tare da ma wani zubin ka je DEX Screener ba, kuma za su taimaka maka matuƙa ta yacce za ka guje wa asara akan duk wani blockchain, tunda mu ba za mu tsaya iya blockchain da yake kan Solana ba. In sha Allahu za mu je ETH, Ethereum, za mu je BSC, Binance Smart Chain da kuma C blockchain. To bara mu gani mu samu coins wanda yake da matsala. Bara mu zo DEX Screener yanzu, ga wannan. Kaga this token is mintable. To bara mu kwafi contract address ɗin, gashi nan mun kwafa ko, sai mu zo sai muyi searching ɗin wannan bot ɗin, gashi. Idan kai searching, idan kai pasting ɗin contract address ɗin, bara ka gani. To ka gani automated report da yayi, yace ownership is not renounced. Ba a san waye dev ɗin ba, babu profile ɗin shi. Sai mint authority, za a iya yin minting ɗin shi. Sannan freeze authority, za a iya freezing ɗin wallet ɗin mutum idan ya sayi wannan tokens ɗin. Sai transfer fee, sai LP liquidity ɗin shi is not burn. Sai liquidity pool a Raydium ne. Sai liquidity ɗin shi gaba ɗaya, ka duba, dala 90,000 ne liquidity ɗin shi. Kaga liquidity ɗin yayi kaɗan kenan idan ka duba da market cap ɗin. Bara mu je ku gani. Ka gani liquidity ɗin, ka ga ainihi abu, ka ga nan kawai sawa aka. Gashi nan liquidity ɗin ma ba a kulle shi ba. Sannan dubu market cap ɗin, market cap ɗin shi wajen dala biliyan 23. To ka gani, to ka ga wannan audit kenan. Ka gani a nan ma a report aka ce mintable da freezable. Kaga kenan in mutum ya shiga kenan za a iya scamming ɗin shi. To wannan shine, Allah ya sa mu dace. To daga ƙarshe wannan shine ƙarshen wannan karatun namu. Duk wanda bai fahimta ba ko wani abu, ya je comment sections. Idan na sa bidiyon ya kalla bai gane ba, ya je comment sections ya yi mini bayani, ya yi mini tambaya. Idan kuma ka gane to shi kenan. Idan kuma kai sabo ne, ka yi subscribing ɗin channel ɗinmu, sannan ka yi liking, saboda za mu ringa kawo abubuwa da dama wanda suke update ne akan DEX da sauransu dai da suke Telegram. To bara mu kwafo wani contract address ɗin mu kuma gwadawa ku gani. Bara mu kwafo ku gani. Bara mu shiga Solscanner mu samu. Yauwa, ga wannan, bara mu kwafo wannan contract address. Okay. Eh, bara mu kwafa mu je mu gani. Yauwa kun gani wannan ma, kun gani wannan ma is look like kamar clean ne. Ka gani liquidity ɗin, ka ga yayi daidai. In kai comparing da market cap ɗin, za ka samu kamar liquidity ɗin ya zama mai 1% ne bisa 4%. To ko kuma a ce 25% bisa 100%. Ga market cap ɗin maka 120. Okay, almost 40%, 40% ne, 40%. Ka ga liquidity ɗin yayi. Wannan liquidity ɗin abin da yake nunawa yana da isasshen liquidity da zai bayarwa buyers and sellers damar su siye su siyar da wannan tokens ɗin ba tare da wani matsala ba. To shine, na gode.